Shugaban ƙasa Tinubu na ci gaba da ƙaddamar da ayyukan hanyoyi a birnin tarayya Abuja.
FCT. I declare.
Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da makarantar kimiyya da fasaha ta zamani a kudancin Kaduna.
Mun san cewa ilimi ne kaɗai zaka ba ɗan talaka shi ma ya zama wani abu a shi da duniya.
Haka kuma maniyyata a ƙasar Saudiyya na ci gaba da fuskantar tsananin zafi.
Zafi dai kam gashi nan, dan ɗazuma wani dattijo da wata mata can sai da suka faɗi.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar, ga labaran namu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na samar da ingantaccen hanyoyi domin inganta ɓangaren sufuri. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a lokacin da yake ƙaddamar da hanyar da aka yi wa laƙabi da Soyinka. Ga ci gaban rahoton.
Birnin tarayya Abuja na ci gaba da samun hanyoyi domin sauƙaƙa zirga-zirgar ababen hawa da nufin bunƙasa harkokin tattalin arziki da na zamantakewa. Wannan wata hanya ce da za ta taimaka wajen sauƙaƙa zirga-zirgar ababen hawa a cikin birnin tarayya Abuja. Hanyar na da tsawon kilomita 3.5 da ta haɗa hanyar yankin Kubwa zuwa Ahmadu Bello, wacce za ta sauƙaƙa ma masu ababen hawa samun cunkoso, musamman a lokutan da aka taso wurin aiki.
The benefit and prosperity of FCT. I declare.
An sanya wa hanyar suna Wole Soyinka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa an sanya wa hanyar sunan Soyinka ne duba da cewa ya yi fice kuma ya fito da ƙimar Najeriya a ƙasashen duniya. Ya ce hanyar tana da matuƙar tasiri a ɓangaren sufuri a babban birnin tarayya Abuja. Ya kasance lokaci ne mai mahimmanci ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Ya kasance lokaci ne mai matuƙar mahimmanci ga ministan babban birnin tarayya Abuja, duba da yadda ake ƙaddamar da ayyuka akai-akai. Wannan ya sanya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba mishi a bisa nasarori da ya cimma cikin shekara guda. An bayar da kwangilan aikin hanyar ne a shekara ta 2022 a kan kuɗi sama da biliyan 30. Ƙarshen rahoton kenan.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya faɗa wa gwamnati da al'ummar jihar Katsina cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ci gaba da ƙoƙari wajen magance matsalar tsaro a dukkanin Najeriya. Ga ci gaban rahoton.
Ministan ya faɗi haka ne a lokacin da ya kai ma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ziyara a gidan gwamnati bayan ya kai ziyara ga sojojin Najeriya da ke Katsina. Muhammad Badaru Abubakar, wanda mataimakin gwamnan jihar Katsina Faruk Lawal Jobe ya tarba, ya ce shugaban ƙasa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a ƙasar nan. Ya faɗa wa gwamnan cewa ya zo Katsina ne domin dubawa da kuma zaƙulo hanyoyin da za su bi wajen tallafawa sojojin da suke bakin daga don a ƙara goya musu baya. Muhammad Badaru Abubakar ya nuna cewar a sakamakon shigowar damina wadda za a fara noma gadan-gadan, akwai buƙatar haɗa hannu domin samun nasara ga manoma su yi noma ba tare da 'yan bindiga sun addabe su ba. Ma'aikatar tsaro tare da sauran hukumomin tsaro da gwamnatin jihar Katsina za su haɗu domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Da yake magana, mataimakin gwamnan jihar Katsina Alhaji Faruk Lawal Jobe ya ce ga madadin gwamnan suna godiya ga ma'aikatar tsaro bisa rashin gajiyawa na goyon baya da suke ba jihar Katsina na kawo ƙarshen rashin tsaro a jihar. Ya ce ziyarar da ministan ya kawo ya zo a kan kari domin yanzu ake buƙatar a ƙara jajircewa saboda yanzu ne jama'a ke ta ƙoƙarin komawa gona domin yin noma. Ƙarshen rahoton kenan.
An gudanar da taron tuntuɓa kan ci gaban da ake samu da ƙoƙari na samar da ingantaccen tsaro a yankin tafkin Chadi. Babban kwamanda na rundunar haɗin gwiwa na soji na ƙasashen tafkin Chadi da suka haɗa da Najeriya, Chadi, Nijar da kuma Kamaru, Major General Ibrahim Salihu Ya bayyana haka. Wakilinmu Shehu Abubakar na da ƙarashin labarin.
Taron an gabatar da shi ne domin bayyana irin nasarorin da rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen tafkin Chad ta samu da suka haɗa da Najeriya, Chad, Nijar da ƙasar Kamaru, domin shaida ma al'umma irin nasarorin da rundunar ta samu cikin ƙanƙanin lokaci da kuma kawar da 'yan ta'adda a wannan yankin. Taron da ya samu halartar mutane da suka fito daga ƙasashen Kamaru, Najeriya, Chad da ƙasar Nijar. Rundunar ta sami nasarar kawar da 'yan ta'adda a matsugunin Dogon Naira, Zinariya, Bagadaza da kuma sauran makamantansu. Rundunar haɗin gwiwa ta sami nasarar kewaye mutane da suka kai guda 176 da kuma cafke guda 57, gami da kama su da manya-manyan makamai, alburusai da baburan hawa da sauran makamantansu. Babban kwamandan Major General Ibrahim Salihu ya ce rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen tafkin Chadi za ta yi dukkanin mai yiwuwa don ganin ta kawar da ta'addanci a wannan yankin baki ɗaya. Ya kuma jaddada buƙatar da ke akwai ga manema labaru irin gudunmuwar da suke ba rundunar haɗin gwiwa da ma ƙasa baki ɗaya.
Batun inganta ƙwarewar jami'an soji da ke lura da tafiyar da harkokin kuɗi shi ne jigon wani taro na bita na runduna ta ɗaya ta sojin Najeriya da ke Kaduna. Haruna Muhammad ya ba mu rahoton cewa wannan na ɗaya daga cikin ƙudurin babban hafsan mayaƙan ƙasa, Lieutenant General Taoreed Lagbaja.
Hafsoshi da sojoji daga sashen Runduna ta Ɗaya ta Kuɗi da manyan jami'ai sun haɗu domin sanin ilimi da ake buƙata domin bayar da ƙwararru da ingantaccen ayyukan kuɗi ga sojojin Najeriya. Shugaban Asusu da Kasafin Kuɗi na Sojoji, Manjo Janar Adetokunbo Fayemiwo, a cikin wani saƙo ya umarci mahalarta taron da su yi amfani da damar da aka ba su don yin kyakkyawan aiki. Taron bitar na makon yana da manufar inganta aiki da ƙwarewa na hafsoshi da sojoji na sashen kuɗi ta sojoji. Ƙarshen rahoton kenan.
Masu kallo, kafin labaran namu ya ci gaba, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
Asiwaju.
Ja gaba shi ne gaba.
Tinubu.
Ja gaba shi ne gaba.
Ƙungiyar bibiyar kyawawan manufofi da ayyukan shugaba Tinubu wanda ya gudana a cikin shekara guda na jan hankalin 'yan Najeriya a raka da addu'a domin shawo kan matsalolin da suka addabi ƙasar nan, musamman ma harkar tsaro a nan arewa. Akan wannan manufa yawancin makaman kula da tsaro aka baiwa 'yan arewa, kamar ministan tsaro da mataimakinsa da mashawarci akan harkokin tsaro, kai har ma da shugaban 'yan sanda, dan dai a haɗa ƙarfi wuri guda domin daƙile wannan matsala. Nuhu Ribadu shine ya kira su kansu gwamnonin arewa zuwa Amurka, inda aka je aka yi nazarin hanyoyin matakan ƙara kyautata harkokin tsaro. Ƙungiyar Tinubu kai kaɗai gayya tana buƙatar sanya hannu ga 'yan Najeriya domin cimma nasarar shawo kan duk matsalolin da suka sha kan wannan ƙasa, musamman ma dai a wannan yanki namu na arewa. Wannan sako ne daga ƙungiyar bibiyar manufofin shugaba Tinubu da tije kai kaɗai gayya a cikin shekara guda.
Alhaji Ahmad Tinubu.
Ja gaba shi ne gaba.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku.
Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Barkanmu da dawowa cikin labaran wannan lokaci. Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da ɗaya daga cikin makarantun sakandaren kimiyyar zamani da aka gina a sassa uku na jihar. Wakilinmu Muhammad Umar Ajingi na da ƙarashin labarin.
An gina wa'innan makarantun ne na karatun ilimin kimiyya da fasaha a jihar Kaduna a gurare guda uku domin tabbatar da cewa yara ɗalibai da ke nan jihar Kaduna sun ƙware wajen ilimin kimiyya da fasaha a makarantun sakandare da dama.
Kuma kamar yadda kuka sani, da muka zo mun yi alƙawarin cewa in Allah ya yarda harkar ilimi shine abin da za mu sa a gaba. Kuma mun san cewa ilimi ne kaɗai zaka ba ɗan talaka shi ma ya zama wani abu a shi da duniya. Kuma ba abin da ya kai ilimi amfani. Idan kana son ɗan talaka shi ma ya zama wani abu, ya girma shi ma ya zama memba na House of Assembly kamar yadda Yusuf Zanane ya zama, ko kamar yadda Baba Halima ya zama, dole ne a ce ya yi karatu.
An dai ƙawata wannan makaranta ne da kayayyakin karatu na zamani. Haka zalika, Gwamna Uba Sani ya halarci wato wurare da ake gina gurin koyon sana'o'in hannu a Rigacikun da Soba domin ganin yadda aiki yake tafiya a wayannan wurare. Ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ɗauki wannan mataki ne domin tabbatar da cewa an sama matasa ayyukan yi a jihar Kaduna. Idan aka kammala wayannan gurare na koyon sana'a, ana kyautata zaton za a koya ma matasa sana'o'i da suka shafi wato na walda, sana'an wato gyaran wuta. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammadu Murajingi.
Gwamnatin jihar Katsina na ba da horo ga iyaye mata domin inganta ilimin yara mata na jihar. An zaɓo mahalartan ne daga ɓangarori daban-daban na jihar. Wakilinmu Awal Halliru na da ƙarashin labarin.
Mambobi 354 na ƙungiyar iyaye mata daga makarantun sakandare 177 ne a faɗin jihar nan suke halartar horaswar wadda ma'aikatar ilimi tun daga matakin farko ta shirya da haɗin gwiwar shirin inganta ilimin 'ya'ya mata wato Agile. Shirin bada horon na da zummar ilmantar da iyayen mata kan yadda za su tallafa ma ilimin 'ya'yansu mata a al'ummominsu, inda shirin ya mai da hankali kan mahimmancin iyayen mata wajen tabbatar da ƙara sa yara mata makaranta da yadda za su kula da tsafta.
Lokacin da za a je zaɓen su matan, muka ce duk wadda take da kishin ilimi na yara jihar Katsina ita za a zaɓa. Kuma wadda take da sana'a, saboda muna so yaran nan a riƙa koya musu sana'o'i kala-kala a cikin makaranta.
Wannan shiri na horaswa na daga ɓangaren ƙoƙarin da gwamnatin jiha ke yi na inganta ilimin 'ya'ya mata da magance ƙalubalen da ke hana ruwa gudu. A wani labarin kuma, shirin na Agile ya shirya taron horaswa na yini 12 don yaƙi da abubuwan da suka shafi cin zarafi, inda aka haɗa mahalarta 500 da suka ƙunshi malaman makaranta da injiniyoyi da masu aikin gine-gine da kuma jami'an tsaro. Shirin na ba da horon na da ƙudurin ilmantar da mahalarta taron kan yadda za su hana abubuwan cin zarafi, musamman masu hannu kan yarjejeniya da sharuɗan hana cin zarafi.
Abubuwan GBV, cin zarafin 'ya'ya mata da maza ga baki ɗaya. So shine ake wannan training a nan da muka kira su securities ɗin nan, saboda su ne a ƙarshe ake kai ma ƙarar wannan abu. To ya kamata su sani ga abubuwan mu da state muke nema su taimaka mu da shi, saboda a rage wannan afkuwar wannan cin zarafin 'ya'ya mata da 'ya'ya maza.
Ana kyautata zaton mahalarta taron za su amince da ƙa'idoji na hana cin zarafi, ganin yadda aka shigo da masu ruwa da tsakin don magance matsalolin cin zarafin.
Gender-based violence ba wai physical combat kaɗai ba.
Awwal Halliru, labarin NTA.
Manoma na jihar Kaduna sun samu ƙwarin gwiwar noma sakamakon rabon kayan aikin noma na zamani da suka samu, wanda ake sa ran zai bunƙasa harkokin noma da sauran ci gaba baki ɗaya. Ga ci gaban rahoton.
Kayan noma kenan iri-iri gwamnatin jihar Kaduna ta kawo ma manoma da ke ƙaramar hukumar Ikara domin tallafa musu wajen inganta ayyukansu na gona domin tabbatar da cewa an samu abinci a wannan yanki da ma ƙasa baki ɗaya.
Rayuwar karkara kowa ya sani, su ne manoma, su ci da ƙasa. Dukkan manomanmu da suka zo su gani a ƙasa. Kayan alheri ne gashi waje-waje, dama ruwa ya faɗi.
Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya raba ma wa'innan manoma kayayyakin noman nan daban-daban kyauta, har da iri domin su yi shuka ganin cewa damina ya gabato.
Yau muka zo Ikara domin mu ba manomanmu iri da kuma kayan noma domin mu taimaka musu su je su noma, domin mun san cewa a yau ɗin nan haka abin da zai kawo ci gaban tattalin arzikin jihar Kaduna shine taimakon manoma. Kuma a yau mun ji daɗi ganin cewa manoma sun zo a dubbansu Ikara daga ƙananan hukumomi guda takwas da suke zone 1 domin su karɓi wannan tallafi da za mu musu. Kuma kamar yadda kuka sani, wata 2 da suka wuce mun taimaka ma manoma ƙanana, waɗansu da 50,000, waɗansu da 100,000, waɗansu da 200,000 ma. To yau kuma mun zo mu ba su kayan iri, sannan mu ba su abin da za su yi noman da shi.
Gwamnan jihar Kaduna ya shawarce su ne da su yi amfani da wannan kayayyaki da aka ba su domin tabbatar da cewa sun inganta harkokinsu na yau da kullum wanda shine suka saba da daɗewa, wato noma na duƙe tsohon ciniki, wanda masu iya magana ke cewa kowa ya zo duniya kai ya tarar. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Duk da tsananin zafin da ake fama da shi a birnin Makka wato Saudiyya, mahajjata na ci gaba da kwararowa daga sassa daban-daban na duniya. Wakilinmu Jamilu Ibrahim ya duba mana yadda alhazan Najeriya ke fama da matsanancin yanayin zafi a ƙasar.
Makka, wadda hukumance ake kira da Makkatul Mukarrama, Ita dai ce birni mafi daraja da kima a duniyar Musulunci, kuma ɗaya daga cikin biranen da aka fi ziyarta a duniya. Miliyoyin musulmi dai ne ke haɗuwa a wannan birni duk shekara don gudanar da aikin hajji, wanda shine ginshiƙi na biyar a shika-shikan addinin Musulunci. Kimanin musulmi miliyan 2 dai ne suka gudanar da aikin hajjin bara, yayin da ake sa ran wannan adadi ya ƙaru a bana. Yayin da ake gab da soma aikin hajjin wannan shekara gadan-gadan, mahajjata daga sassa daban-daban na duniya sai ci gaba da kwararowa suke yi zuwa birnin na Makka a cikin yanayin zafin rana, wanda tuni hukumar kula da yanayi ta ƙasar Saudiya ta hasashe. To koya mahajjata musamman 'yan Najeriya ke fama da wannan yanayi?
Ka daga in je in yi yoba da in je in kwanta a cikin ɗakin mu, ba inda nake zuwa. Nan batun zafi ranar nan gaskiya ba zan saba da shi ba.
Wallahi zafi dai kam gashi nan, dan ɗazuma wani dattijo da wata mata can sai da suka faɗi saboda tsananin zafin da ake.
Akwai zafi, amma daɗin da yake ko ina akwai AC. Abun yana ɗan dama, amma gaskiya akwai zafi.
Mafi yawancin tituna a birnin na Makka dai kan kasance wayan, musamman da rana, kasancewar mafi yawancin mutane kan kaucewa shawagi a cikin ranar. Wannan ita ce hanyar Abubakar Siddiq, ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da za su kai ka masallacin Ka'aba. To sai dai ita kusan koyaushe cike take da jama'a, kasancewa da dama daga cikin mahajjata ka yi ƙoƙarin yin sallah biyar koyaushe a masallaci mai alfarma, duk kuwa da yanayin zafi da ake fama da shi. Tuni dai tawagar jami'an kiwon lafiya ta hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya suka dukufa ga aikin wayar da kan mahajjata kan abin da ya kamata su yi a irin wannan yanayi don kare lafiyarsu.
Abin da kawai zai fidda kai daga wannan ƙangi shine ka tsaya a kujerar rigakafi tafi magani. Duk sanda za ka fita daga gidanka, ka tabbatar ka fita daga wurin ruwa, kuma ba wai sai ka jira ka ji kana jin ƙishirwa ba.
Yayin da yawan mahajjata ke ci gaba da karuwa a birnin na Makka, zafin rana da yanzu yake tsakanin 42 zuwa 43 a ma'aunin Celsius ana sa ran ya ci gaba da karuwa har sai ya kai daraja 50, musamman a lokutan da mahajjatan za su hallara a sansanin Mina da filin Arfa. Daga Makkatul Mukarrama, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Sai kuma labaran wasanni tare da Abidu Yunusa.
Hukumar da ke shirya gasar Lig ɗin ƙwararru ta ƙasa ta bayyana sabuwar rana da sabon lokacin da za a buga wasan sati na 35 wanda aka sauya ma lokaci, wanda ya haɗa Katsina United da Gombe United. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin hukumar David Owumi, an bayyana cewa wannan wasa wanda a da aka tsara za a buga shi a ranar Lahadi 9 ga watan Yuni, yanzu an maido shi zuwa ranar Asabar 8 ga watan Yunin 2024. An dai bayyana dalilai na sufuri a matsayin dalilan da suka sa aka sauya ranar buga wannan wasa. A wani labarin kuma, an ƙara samun 'yan wasa biyar da suka isa sansanin samun horo na Super Eagles da ke birnin Uyo na jihar Akwa Ibom gabanin wasan sada zumunci na neman cancanta shiga gasar cin kofin duniya ta 2026 wadda Najeriya za ta buga da Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu. 'Yan wasan dai sun kasa isa sansanin samun horon ne saboda rashin tashin jiragen sama biyu bayan yajin aikin kwana 2 da aka gudanar a ƙasa baki ɗaya. 'Yan wasan sun hada da Semi Ajayi, Bright Osayi-Samuel, Calvin Bassey, Frank Onyeka da Paul Onuachu. Da zuwan waɗannan 'yan wasa biyar da ya zuwa sansanin 'yan wasan, hakan ya kai jimillar 'yan wasan da suka isa sansanin ya zuwa 20, a yayin da ya rage kwana 3 a fafata da Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu a filin wasa na Godswill Akpabio da ke birnin Uyo na jihar Akwa Ibom. A wata sabuwa kuma, ministan wasanni Sanata John Owan Enoh ya amince da daga darajar wasan dambe ya zuwa wasan da ya zama wajibi a yi shi a wasannin guje-guje tsalle-tsalle na ƙasa baki ɗaya karo na 22 wanda zai gudana a jihar Ogun. An dai amince da wasan damben ne a matsayin wasan da ya zama wajibi a shirya shi a wani taro na majalisar wasanni ta ƙasa karan farko wanda ya gudana a birnin Enugu. Haka zalika, yayin taron majalisar ta tsayar da watan Janairun 2025 a matsayin watan da za a shirya wannan gasa. Daga Katsina, Abidu Inusa, labarun NTA.
Masu kallo, duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarin wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar.